أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم، أستغفرك لما لا أعلم. Bayan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan masallaci mai albarka, Masjid Mumtaz, da ke nan unguwar Gomari a garin Maiduguri. Yau yammacin Lahadi, 25 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1443, da kuma shine ya zo da 31 ga watan 10, miladiya ta 2021. Karatunmu na littafin Ar-Rahiq Al-Maktum na Safiyur Rahman Mubarakfuri, za mu tashi magana akan Umratul Hudaybiya, Umrar Hudaybiya. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a rayuwarsa ya yi umra guda huɗu ne, ya yi aikin hajji ƙwaya ɗaya. Daga cikin umarori da ya yi akwai wannan umrar, ita ce umrar Hudaybiya. Sannan sai wasu umarori guda uku da za mu ji su ma gaba. Sai kuma ya aikin hajji ƙwaya ɗaya a rayuwarsa, shine aikin hajjatul wada, wanda shi kuma a ƙarshen littafin za mu ji daga shi manzala ya dawo da kwana 18 ya koma ga Allah. Mala ya ce wannan hijja, wannan umrar ta faru ne fi Zulqa'ada, ta faru a watan Zulqa'ida shekara ta 6 bayan hijira. Wannan maganan kusan shine abin da yawa daga cikin malaman tarihi kusan dukkan masu karin jayar da koda cikin littafin Muhammad ibn Abdul Wahhab, Muktasar Siratul Rasul, shafi na 170, shi ma wannan shine abin da ya rinjayar. Yake cewa sabab umratul Hudaybiya. Malai yake cewa me dalilin, me sababin, me dalilin da ya kawo yin wannan umrar, me ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan umrar? Malik cewa walamma tatawarat az-zuruf fil jazirati al-arabiyya ila haddin kabir salih muslimin, lokacin da yanayi ya zama ya kai ƙololuwa wajen kyau a cikin yankin Larabawa game da abubuwa kyawawa da suke faruwa da musulmai. A farkon ba ku manta ba, musulmai suna cikin wani halin ƙaƙa na kayi, suna cikin ƙuncin rayuwa, an hana sakat kafin a yi Badar. Kowane ƙazamin ma sai ce zai kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam hari. Har aka waye gari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rayuwar shi ma sai da dinga ba shi kariya. Sahabbai suna kwana a ƙofar gidan shi, suna kula da shi. Daga baya sai Allah madaukin sarki ya ce wallahu ya'simuka minan nas. Allah ya ce ya Muhammad, kowa ya watse ya bar kula, ya bar maka gadi a ƙofar gidanka, Allah zai kare ka daga mutane, zaka ba wanda ya ma komai. To a bayan nan aka yi Badar, abubuwa suka ƙara yin kyau saboda manya-manyan Qurayshawa munafukai kafai da an kashe su. To amma da aka zo aka yi Uhudu, sai ya zama kaman hannun agogo na so ya koma baya, saboda nan an kashe musulmai kusan mutum 70. Daga bayan nan musulmai kuma sai suka canza salo da dabarar zama da wayannan kafiran. To Allah madaukin sarki sai ya dawo da musulmai kwarjininsu da martabarsu da darajarsu, har aka zo aka yi a yaƙin Banu Quraiza, Yahudawan da suke haɗa baki da kafirai suke ƙoƙarin su ga sun kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam kutse. Allah madaukin sarki ya sa aka maida akalar su baya. To malai ce daga nan kuma sai zama kullun abubuwa sai kyau sai karawa musulmai. Abu na fari shine sauran mutane da ke gefe-gefen garin Madina, kullum Allah yana jefa tsoro a zukatansu. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan tura saraya kamar yadda muka ji a baya, sariyoyi, wasu tawagar sojoji da baya ciki, su dinga zuwa suna survey, suna dan zuwa su murza gashin baki, Su dan tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Haka aka dinga zuwa ana zare musu ido, su ma daga nan suka karaya. To daga nan tun a Badar an yi sulhu da kafiran garin Makka cewa tsakaninsu da manzo Allah babu yaƙi sai bayan shekara 3. Kun tuna? Mun yi wannan. To sai zama su Qurayshawan wannan sulhun da aka yi da su suka ce a tsaya a yi tanadi, a yi shiri, an gane ai, a tara abinci, in ma za a yi yaƙin a zo a yi da gaske. Wannan yasa sauran wadda suke haɗa baki da Qurayshawan ya zama yanzu ba su da wanda za su haɗa baki. Dama ko ba wanda ake ganin shine a gaba-gaba ko su ne masu ƙarfin irin Qurayshawa. To su an yi wannan yarjejeniyar da su. Yahudawa kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya jiya musu hands down, manzo Allah ya jiya musu lalas. To ya zama su kuma sun fita a lissafi, wasu ma an kore su a garin Madina nahiyar ta. To shi sama da yake cewa babu abin da yake ƙarawa musulmai kyau kullum a yankin Larabawa, kullum musulmai sai ƙara ci gaba suke, abubuwa suna ta ƙara musu kyau. Akadat taza'il fati al'azam, malaci daga nan fa sai aka fara hango alamar cewa za a samu wani buɗi mai girma. Bahaushe ya ce wai juma'a mai kyau daga Laraba ake gane ta. Akwai abin da in ya fara faruwa da kai za ka gane cewa to fa yanzu abu kaza yana so ya faru da kai. Kai ma kana gane wannan ai. Idan yanzu misali kana tafiya sai ka tsinci murfin kibawul, me ka kusa siya? Eh, ka gani ba? Eh, duk lokacin da kace ka samu budurwa, to me yake, me zai fara tunkaro ka? Kana son ta kaman ka mutu. Aure. To irin wannan akwai abubuwan da suke faruwa a rayuwa wanda da ba su cikin ajandar ka. Faruwar su sai ya sa ka fara ganin cewa to fa yanzu abu kaza yana so ya same ni, abu kaza zai faru. To musulmai sai suka fara ganin alamar fa yanda Allah yake ba su nasara a kullum a cikin yankin Larabawa wannan, kowa yana ƙara jin tsoron su, suna ƙara samun ɗaukaka, suna ƙara yin ƙarfi. Ya suka gane cewa fa saura kaɗan akwai wani gwaggwaɓan buɗi da zai faru gare su. Malai ce wani jahid da'awatul islamiyya, sannan da'awa kira zuwa ga addinin musulunci zai yi wani gwaggwaɓan rabauta, zai rabauta sosai. Tabdu shay'an fa shay'an, malai ce wannan alamomin suna bayyana kaɗan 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 kaɗan, kullum sai gani ake kawai fa ci gaba ne yake tunkarowa, ci gaba ne yake tunkarowa, muna ƙara ƙarfi, muna ƙara ƙarfi, muna ƙara ƙarfi, an gane ai. To fa yanzu fa muna ga za mu iya yin kaza ma, yanzu za mu iya yin kaza fa, ƙarfin mu za mu iya yin kaza fa. Wa bada'at at-tamhidat li iqrari haqqul muslimina fi ada'i ibadatin fi masjidil haram. Daga nan malaci sai aka fara samun shimfiɗa, introduction, aka fara ganin wata matashiya cewa musulmai ya kamata a ce suna da haƙƙi tabbatacce na su gabatar da bauta a cikin ɗakin Allah mai alfarma, cikin ɗakin garin Makka, cikin garin Makka, jikin ɗakin Allah mai alfarma, suna da ‘yanci da ƙarfi da dama na su gabatar da bauta a wajen. Da akan bautar su a wajen aka kore su ai, aka hana su bauta a cikin harami, aka ma sa suka bar garin Makka dan su tsira da addinin su, su tsira da rayuwarsu. To amma yanzu fa suka fara ganin cewa fa yanzu ba maganar sallah masallacin manzo Allah ne kaɗai ba, a'a, cikin harami ɗakin Allah a garin Makka mun fara ganin rukunai suna so su tabbata da cewa za mu iya yin umara a cikin ɗakin Allah mai alfarma, ko babu wanda ya hana mu. Alamu sun fara nuna haka. Alladhi kana qad sudda anhu al-mushrikuna mundu sanati sitata awam, a jikin wannan ɗakin tsawon shekara 6 an hana musulmai su yi su bauta wa Allah a jikin ɗakin Allah mai alfarma tsawon shekara 6. Farki wa huwa bil Madina, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mafarki yana kwance a cikin garin Madina, ya ga ya gani a bacci. To kuma ru'yal anbiya'i haqqun, duk mafarkin annabawa gaskiya ne. In dai annabi gaskiya yayi mafarki to ko gaskiya ne. Shi yasa wani sashin kai daidai, saboda yau da gobe na jin manzo Allah yana yi, har ya sami experience ai, ya ce wani sashin kuma ka kuskure. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam sai bai gaya masa inda ya dacen ba, ko bai gaya masa inda ya kuskuren ba, manzo Allah sai ya bar shi a haka. Akwai hikima mai girma cikin haka. Dan haka annabi sallallahu alaihi wasallam duk annabawan Allah ana musu wahayi ta hanyoyi guda bakwai. Daga cikin hanya da ake musu wahayi farko ma kafin ka zama annabi shine ru'yatu saliha, mafarki na gari, nagartaccen mafarki, wanda kai ma kana da wannan Da wannan tagomashin Allah ya maka. Manzo Allah sallallahu alaihi idan na rasu, wahayi ya riga ya yanke, amma sai mafarki na gaskiya kaso 65 ne na annabta ko 64 ne na annabta. Da kan kai mafarki sai ga wani abu ya faru, mun shayi ai, sai ga wani abu ya faru sai ka ce wannan abun ya taɓa faruwa, ina na gan shi ne? Na ga wani da wannan suna faɗa ƙwarai da gaske, har wani ya cire riga an fasa wani hanci, tabbas na gani. Sai can sai ka tuna, a ashe mafarki kai fa. To wannan mafarkin Allah yana maka abin da zai faru ne dama, shine ru'yatu salihah, mafarki na gari. An gane? Akwai matar da na santa, idan ta yi mafarki an yi mutuwa, garin Allah yana wayewa an tashi a wasu yaran ta, ku je ku leƙa ku gani a unguwan nan waye rasu. Wallahi ana fita sai ga an fara shimfiɗa tamar a ƙofar wani gida. Waye? Sai a ce wanci ce. In za a farki dai tana gani in za a yi rasuwa, kuma sannan haka abu a rayuwa tana gani. Akwai ɗanta da ya ce mata yayi wani abu alhali bai yi ba. Ta ce masa, wani amma kai kaza ko? Ya ce wata ce wallahi na gani a farki cewa kai kuma yayin. Akwai irin wannan bayan Allah. Shi sai malamai suka ce su ba a so su dinga yawan magana saboda za su dinga yawan rigima da mutane. Eh, yanzu da suka farki gidanka ya ƙone, sai ga yawa cewa wannan ya farki gidanka ya ƙone, kuma sai ya ƙone, kaga kuma matsala ai ko? Annahu dakala huwa wa ashabuhu al-masjid al-haram. Annabi shi da sahabbansa sun shiga a masallaci mai alfarma, masallacin Makka. Wa aka da miftahul Ka'aba. Annabi sallallahu alaihi wasallam an farkin ya gan shi ya ɗauki mabudin ɗakin Allah mai alfarma, makullin Ka'aba annabi ya ga ya ɗauka. Wa tafu wa tamaru. Manzo Allah a mafarki ya ga Allah a mafarkin ya ga sashin wasu sahabbai sun yi malu, wasu kuma sun yi saisaye. Wannan dama shine abin da ake so kai malu. Shi sa manzo Allah ya ce rahimallahu almuhalliqin, Allah ya ji kan masu malu kwalkwabo, sahabbai wanda suke son saisaye. Ya suka ce wal muqassina ya rasulullah, manzo da masu saisaye ma. Manzo Allah ya ce rahimallahu almuhalliqin, Allah ya ji kan masu kwalkwabo. Sa ba asirin aikin hajji, amma shi an fi son gashi akai, sannan kwalkwabo ba a san shi. An fi so kai zama dai kayi aski da wani sashin gashi akan ka, ko ba a so kai alƙaza'u. Shi kuma manzo Allah ya hana, shine kai aski ka bar wani sashi. Ina abin da gashi suke ga an yi wani aski nan gefen, an gyara, an gyara, an gyara, an bar gashi a tsakiyar nan, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya hana. Sannan yake cewa fa akhbara bidhalika ashabahu fa farihu. Sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya waye gari ya ba su labarin cewa na yi mafarki fa, kun ji, kun ji, kun ji, za mu na mafarki mun shiga ɗakin Allah, mun yi umara, mun yi kaza, mun yi kaza. Sun san mafarkin Annabi gaskiya ne, suka fara murna, suka fara farin ciki. Wani shekarar sabbiyar rabansa da garin Makka, wani yana da dangi da ƴan uwa da mata da yara duk suna can. Kuma wani ɗaki ne wadda duk wani musulmi Allah ya alakanta zuciyarsa da ɗakin. Annabi Ibrahim ya yi addu'a cewa ya Allah, waj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim, Allah ka sa zukatan mutane ya zama yana karkatowa zuwa ga wannan ɗakin. Duk musulmi yana son ɗakin Allah a rayuwarsa, yana son garin Makka. Ibn Baz rahimahullah ya ce ya yi aikin hajji guda 77, aikin hajji ɗaya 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 77. A lokacin da yake jinya zai rasu, roƙon Allah yake, Allah ka bani lafiyar da zan yi aikin hajji na wannan shekara kafin ka ɗauki rayuwata. A shi ɗakin haka Allah ya sa wa duk musulmi sansa. Wa hasibu annahum dakalu makkata amihim zalika. Kuma suka yi tunani, suka yanke hukuncin cewa sun yi tsammani cewa a wannan shekarar za su shiga ɗakin Allah, za su yi umara. Suka yi hukunci saboda manzo Allah ya mafarki, kuma mafarkin manzo Allah gaskiya ne. Da kowa ya kintsa ya ce a bana kawai mun riga mun shiga ɗakin Allah, za mu yi umara, za mu je mu ga ɗakin Allah, shekara 6 an katange mu, da kuma kullun kana jikinsa. Wa akhbara ashabahu annahu mu'tamirun fatajahazu lis-safari. Manzo Allah ya gida za a je umara, kowa ya shirya. Istinfaril muslimin. To an samu matsala, wasu daga cikin musulmai sun dan yi baya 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 da wannan tafiyar. Wasu musulmai sun yi baya baya da tafiyar. Wastanfara al-arab wa man hawlahu min ahli al-bawadi liyakhruju ma'ahu. Mala ya ce Laraba umara da manzon Allah a wannan shekarar ba su fito ma za ta umara da su ba, saboda kawai sun riga sun tsorata, suna ganin tab yaushe ma aka yi gumurzun nan, za a ce za mu je garin Makka, ai mun kai kanmu da kanmu. Da haka wasu suka yi nauyin jiki. Amma shi manzon Allah fa ghasala thiyabahu, manzon Allah ya wanke tufafinsa gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallam.
Wa rakiba naqatahu alqaswa, manzala ya hau taguwar sannan mai suna alqaswa. Wastaklafa ala almadinati Ibn Umm Maktum aw Numailat al-Laythi. Manzala sai ya shugabantar da mai kula da garin Madina wajen ma kula da mata da yara da marasa lafiya. Manzala sai ya bar Abdullah ibn Maktum saboda makaho ne dan wannan na Khadija, da kuma ko shi ko Numaila Numailat al-Laythi. Malaman tarihi sun yi saɓani wajen wa manzon Allah ya bari. Manzala ya ce to ni zan fita umara, wanda zai tafi ya bi ni mu tafi, wanda ba zai je ba ya zauna, ni dai kan zan tafi. Wa kharaja minha yawm al-ithnain, manzala ya fita ya bar garin Madina da tawagar wanda za suka raka shi ranar Litinin, ghurat Zulqa'ada sanat 6 min hijra. Malai ce farko farkon Zulqa'ida shekara ta 6 bayan hijira. Wa ma'ahu zawjatuhu Ummu Salama, daga cikin matarsa wadda ta tafi da shi a wannan tafiyar akwai matarsa Ummu Salama, da ita manzo Allah ya tafi fi alfin wa arba'umi'a. Iya sahabbai da suka bi manzon Allah wannan umara, kaga laraban ƙauye sun ƙi bin sai, amma 'yan gari da wanda suka imani da kawai manzo Allah ya mafarki za a je a yi, wanda suka bi shi mutum 1400, 14, kaga ba laifi ai. To wannan kadara da larabawan ƙauyen gaba ɗaya sun fito da ya kake gani, ai za ta da garin Makka ai. Wa yuqalu, wasu suka ci alfin wa kamsumi'a, sun kai mutum 1500 ma. Walam yakhruj ma'ahu bisilahin, amma manzala da za a fita babu wanda cikin sahabbai ya ɗauki makami, saboda ba yaƙi za a je ba ai, umara za a je a yi. Illa silahul musafir, sai dai takwabin. Babu irin abubuwa na makamai da makari da barandami da takubba, kamar dai kayi shirin yaƙi din na ba haka akai ba. Kawai dan wuƙaƙe ne hakan na cikin gidajensu. Kuma wannan dama balarabe in zai yi tafiya bai barin abu guda biyu, bai barin wuƙa mai ɗan girma, sannan bai barin sanda, yana tafiya da sandarsa, saboda a daji komai zai iya faruwa. Iya wannan aka ɗauka tunda ba yaƙi za a je yi ba. Malai ce almuslimun yataharrakuna ila Makka. To malai ce kaman ga nan hoton abin yana nuna maka musulmai sun yunkura sun tinkari garin Makka gadan-gadan. Wata harraka fi tijahi Makka, malai ce manzala da sahabbai suka yunkura suka tinkari garin Makka gadan-gadan. Falamma kana bi Dhul Hulaifati qallada al-hadi wa ash'arahu. Lokacin da aka yi Zulhulaifa miƙati ne, manzala sallallahu alaihi wasallam dama ne shine miƙatin mutanen Madina. Manzala sallallahu alaihi wasallam sai ya samu hadayar saraƙumin da zai yanka, sai ya sa mata igiyar alama, sannan ya yanka mata kunni dan saboda a san cewa wannan hadayar ta ibada ce. Wa harama bil umra, manzala a wajen yayi wankansa ya shirye shirin umararsa, ya sa ihraminsa domin shiga garin Makka yi umra. Li ya'manin nas min harbihi, duk wanda ya gansa da harami ga mayafi a rataye, ya cire hannunsa na hagu, ga maya ga ya daura zani, kowa yana ganin sa ya san ba yaƙi ya zo, kowa ya gan shi ya san umara ya zo yi. Da haka ba za ka tankare shi da yaƙi ba ai. Wa ba sa bayna yadayhi aynan lahu min Khuza'a yukhbiru an Quraish. Annabi ya ce to za mu tsaya a nan mu gama ɗaukan harami, mu gama kintsawa. Annabi sai ya samu wani mutum cikin kabilar Khuza'a. Annabi ya ce ka je ka mana ai, ka je ka mana CID, ka tafi daga nan har dab garin Makka, ka leƙa mana ka gani, kana duba mana hanya, idan gaban da kyau sai mu taho, idan ba kyau ka zo ka sanar da mu sai mu tsaya. Da haka manzo Allah ya tura wannan mutumi. Hatta idza kana qariban min Usfan atahu ainahu. Wannan mutumin da yana annabin aka yi tafiya, in ya ga wannan mutum bai dawo ba, to alama ne cewa gaban da kyau ai. Muna ganewa? Inda an ga ya dawo an san gaban ba me ba kyau. To in an ga ya dan tsaya sai a ce to mu dan ƙara gaba. In an ƙara gaba sai a tsaya, ana dan jiran shi can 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 can, an ga bai dawo ba sai a ce to shi ma yayi gaba, mu ma mu yi gaba. Can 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 bai dawo ba sai a ce mu yi gaba dai shi ma yayi gaba. Can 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 a ce to shi ma yayi gaba, mu ma mu yi gaba. Haka ake tafiyar dama. In ba kyau zai dawo, ai ba zai hau hatsarin ba ai, zai dawo. Faqala, shi yasa ko a yanzu ai akwai wannan alamar ai. In kana tafiya da mota sai ga motoci ba sa zuwa, ka san cewa hanyar ba me ba kyau. Amma ga ana ta wucewa, ana zuwa ana zuwa, ka san hanyar akwai kyau. Amma sai ka tafiya minti 10 kaga ba ka gifta da mota, wato samu waje kai parking. In gaban ba kyau. Da haka manzala da ya zo Usfan, ya bar Zulhulaifa ya zo Usfan, kenan ya tinkaro garin Makka. Sai wannan dan leƙen asirin ya zo ya samu annabi ya dawo, kenan gaban ba kyau.
Qala, sai ya ce annabi, inni taraktu Ka'ab bin Lu'ay qad jamu lakal ahabish. Yace ya manzon Allah, naga Ka'ab ibn Lu'ay ya tara maka ahabishawa. Ahabishawa wasu mutane 'yan ƙasar, ba mutanen ƙasar Habasha bane, shi sa ƙasan kuma ya sauke nan ba. Yake cewa hum arabun min budun bani Kinana wa ghairihi. Larabawa ne 'yan kabilar Banu Kinana da wasunsu, ba wai mutanen Ethiopia bane. Kada an ce al-Ahabish ka ɗauka 'yan ƙasar Habasha, Ethiopia, a'a. Walaysu min al-Habasha, malai ce ba 'yan ƙasar Habasha bane, ba 'yan ƙasar Ethiopia bane. Kama ya tabaru min al-lafz, kamar yadda kana jin Ahabish zaka yi tsammanin a 'yan Ethiopia ne, a ba 'yan Ethiopia bane. Munsibuna ila Hubsha, malai ce ana zingina su ne zuwa ga Hubsha bidan fuskun fashin mu'jama maksura fa ya mushaddada, shine Hubsha. Malik cha jabalin bi asfali Makka, wani dutse ne yana ƙasan garin Makka, can bayan garin Makka, bin Uman al-Araki, yana wajen da ake shi Uman al-Arak, baina wa baina Makka 6 amyal, tsakaninsa da garin Makka mil 6, tsakaninsa da Makka mil 6. Ijtama bi dhanbihi bin al-Haris bin cikin kabilar Kinanawa wa bin Mustaliq, a kabilar Banu Mustaliq suma, wal Haya bin Sa'ad bin Umar, da kuma kabilar Al-Haya bin Sa'ad, wa Banu al-Hawn ibn Khuzaima, da kuma kabilar Banu al-Hawn ibn Khuzaima. Fa halafu Quraishan. Su wayannan mutanen sun taru a wannan wajen, sun yi alƙawari mai Quraishawan garin Makka cewa za su haɗa ƙarfi da ƙarfi da manzan, za su haɗa ƙarfi da ƙarfi da Larabawa Quraishawan garin Makka su yaƙi Annabi. Kuna ganewa? Wannan tawagar da shi da yaƙe shi a madadin ku da mu da mu da ku duka. Kun gane sanin kuwa? Su wannan kabilar sun haɗa baki da Qurayshawa, tunda tsakanin Annabi da Qurayshawa babu yaƙi. To su sai suka haɗa baki da Qurayshawa a munafurce cewa mu za mu haɗu, wannan ƙabila guda biyar ɗin za mu haɗu mu yaƙe shi, amma da bakinku. Ko da ba ku zo yaƙin ba, amma mun yi da saninku, da yaddanku muka yi. Mun gane dabarar nan? Yawwa, wata halafu billah, har wannan ƙabila guda biyar da suka yi rantsuwa da Allah, inna la yadin wahida, suka ce da mu da za mu yaƙe shi da ku da kuke gida, alƙawari tsakaninku da shi akwai alƙawari, mun zama ƙarfi guda ɗaya, mun zama ƙarfi guda ɗaya ala gairina, akan duk wanda ba mu ba. Kina Annabi sallallahu alaihi wasallam ma sajalailun wa wadaha nahar, matukar duhun dare ya lulluɓe, in dai gari ya waye kenan, in dai duhu zai yi, in dai dare zai yi, gari ya waye, to muna tare. Kenan kamar suna sai su ce in kuka suna so su ga Qurayshawa cewa in kun ga mun rabu, in kun ga ba mu yi aiki a madadin ku ba, to sai dai in za a ce yanzu an yi lokacin da dare bai yi ba kuma gari ba zai waye ba kenan. Zai yiwu a ce ba a yi dare gari bai waye ba, to kenan ba za a yi lokacin da ba mu ba ku ba. Da haka ko da kuna cikin yaƙin, ko da ba kwa ciki, mu in mun yaƙe shi daidai yake da kun yaƙe shi, ko ba matsala, ku zauna a gida, za mu je mu yaƙe shi. Marisan hubsha makanahu fasammu ahabish Quraish bi ismil jabal. Malaci da haka suka samu wannan wajen Hubsha, wannan dutsen, suka yada zango. To daga nan sai ake ce musu Ahabishawa saboda sunan dutsen, dan anan suka yada zango. Mun gano sannan sun hada kabilu guda biyar suka haɗu suka yada zango a wannan wajen, dan Annabi ta nan zai wuce. Annabi ka ganyo sai a mai ambush. To haka suka hada wannan bakin. Wa jama'u laka jumu'an, shi wannan mutumin yace ya manzon Allah, Ka'ab bin Lu'ai kuma ya tara maka Larabawa kabila daban-daban, kusan kabilu biyar ko shida mun lissafa su. Wa hum muqatiluka, abin da suka yanke shawara shine ya manzon Allah, sun yi hukunci cewa yaƙakka za su yi gaba ɗayan su wannan kabilu guda biyar ɗin. Wasadduka anil bait, kuma za su hana ka zuwa ɗakin Allah, za su katange ka daga zuwa ɗakin Allah, ba za ka je maka yi umra ba. Kaga wurin shawan garin Makka ba su fito ba, amma an fito da sunansu. Kun kula? Yau ba cinya ba, kafar baya ai ba su fito sun yaƙi ba, amma an haɗa baki da su an fito za a yaƙi Annabi. Wastashara annabi ashabahu, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kira shi sahabbansa, ya tara su ya ce kun ji, kun ji, kun ji labarin da ɗan leƙen asiri ya kawo mana. Dama Allah ya gaya manzo Allah wa shawaruhum fil amr, duk abin da zaka dinga shawara da sahabbanka, cikin shawara akwai alkhairi, akwai albarka dan uwa. In kana shawara zai zama dai baka da sirru, amma kuma zai wuya kai nadama. Abin da Allah zai nuna wani, kai Allah ba zai nuna maka ba. A wannan yaƙin ma zamu ji manzon Allah lokacin da aka hana shi shiga garin Makka, Annabi ya ce to shikenan, Umarar mu dai ta yi, tunda mun zo har bakin garin Makka an hana mu shiga, Allah ya gani. Allah ya ce wa timul hajji wal umrata lillah fa in uhsirtum famastaysara min alhadi. Allah ya ce ku cika umara, ku cika aikin haji domin Allah. Idan aka hana ku shiga garin Makka, barayi suka hana, ko 'yan garin suka ce ba za a je ba, ko ka tafi daga nan ta ruwa har ka je Sudan sai aka ce corona ta bullo ba za ka shiga garin Makka ba, Allah ya ce to ka yanka hadiyarka inda aka tsaye da kai, umararka ta yi, ka koma gida. Za a baka ladan kayi umara, hajji ma haka. To manzo Allah sai ya ce kowa ya aski, kowa ya yanka hadiyarsa. Sabai sai wanne ya zame, wance ya zame. Sai ce a ya manzon Allah, sai na Umar ya ce ya manzon Allah, ba ka yi mafarki cewa mun shiga ba har ka ga mun yi aski ba, kaga an yi malu ba? Annabi ya ce ƙwarai, amma na ce maka wannan shekarar, ce maka da kawai na mafarki, amma ai ban ce maka wannan shekarar ba. Da haka to a wannan shekarar Allah bai yin za mu shiga ba, amma dai na gani kuma na san akwai da za mu shiga, amma dai ba tunda dai ba Allah bai nuna mu wannan shi, ni ma ban ce wannan shekarar ba, shikenan. Mazala sai ya samu Ummu Salama ya ce mata halakan nas, mutane za su halaka, ga azaba ta taho daga Allah dan nace sai sun ki. Ta ce ya Rasulullah, abin da zaka shine kai ka je ka zauna gaban mai askin ya ma askin, suna ganin kai kowa zai zo. Annabi yana zuwa gaban mai aski kan ka ce me, sai aka je aka jira layi a bayan annabi. Anan annabi da waye shawara? Da matarsa. Da kai ma haka idan kana da abu, ban ce ka shawara da budurwarka ba fa, matarka nace. Ina jo son da ba su da mata suna cewa matarsa. Eh, magana da masu mata muke yi. Eh, amma idan budurwar ta Allah ce, ta kirki ce, kuma tana son ka so na Allah, za ta mata baka shawara mai amfani ai. Eh, sosai fa, akwai mata da suke na Allah wallahi, wadda wallahi wata za ta gaya maka abin da har zuciyarta tsakaninta da Allah ne, wadda za ga wata irin warka ta maka kyashi ma akai. Ana iya samun wannan din. Eh, ko aure za ka kara ka samu matar ka zauna ka ce ina so mu yi shawara. Allah Usman, a bar wannan shawarar ba zai yi ba? Yace ba zai yi ba. Anan ba a shawara da su. Subhana. Kai mata ba sa son wannan abun, kai ya sa. Wata ban ka kira mata sunan kishi yadda ka san ka kira mata malakul mauti ba. Wata mijin da ya zo ya same ta sati 2 da ya wuce nan. Me ma kai sati 2 ba? Yace min ya za yana so ya gaya matar shi zai aure. Nace ai akwai lokacin da ake gaya mace ba ta fita ai. Ba za ta yi kuka ba ko ba ta fita ba. Baba, akwai lokacin da ake gaya mace abu ba ta kuka Allah. Ba ta kuka ba ta fita a gida. Nace ka bari sai lokacin da ka tabbatar ta fita ba ta samu nafiyar ba. In ta yi kuka ba wanda zai ji ta, kowa yana bacci. A haka ake gaya musu ayi. Ce kamar yaushe? Nace ƙarfe 2 dare. Sai ka tashe ta. Wancan tashi Allah mai shawara. Sai ka gaya mata. Kana gaya mata wallahi ba abin da za ta yi. Kafin gari ya waye kuma abin ya dan huce, amma in da ranar ne kana gaya ta sai ka samu ta kulle ƙofa za ta fi gida. An gane? Da ya gaya mata da daddare, garin Allah yana wayewa sai ce tashi da sallah asuba, ta ce ba ta da lafiya. Me yake da ita ma ba ta sani ba, ko ba ta jin daɗi dai. Yace ba matsala, bari shirya yaran je siya musu ƙosai, ta ce to. Ta shirya yaran siya musu ƙosai ta tafi da su makaranta. Ya kuma gida ya ce ya ce ba ta da lafiya. Ya ce ma ba ta da lafiya, wani ce ƙarya ne. Ci gaba da harkokinka da Allah. In ka biye ba ta da lafiyan wahalar da kai za ta yi. Ko tambaye ta jiki kar kai kawai. In ka koma gida, in za ka tafi gida kawai ka siya biredin ka da abubuwan kan ta yi abinci, to in ba ta yi ma kawai kai yara ku ci tire kwanta. Wallahi tun za ta miƙe ta warke. Allah na gaya da aka yi kwana ɗaya, biyu, wai ba ta lafiya tana kwance ba ta cin tuwo. Da ta ga ya tirniki. Kafin ka ce mai kawai samu ta kunna mukubur. Ya mun ya ta kunna mukubur, ce ka ta gani yayi. Allah in ka bi ta wahala ta baka ai. Allah baba in ka bi ta wahala ta baka. Za ta dinga jama cok ne, kusan cok ai. Kusan cok ba? Jan cok gata ta yi ai. Za ta dinga jama cok ne kawai Allah. Sai da sa har kai over Allah. In aka ja cok da yawa ba ana yin over ba? Wallahi da jama cok har kai over Allah. In kai over ya ka zo ka sake ta ai. To da ma so take ta ga ko ta ga irin ka tausaya ta ce me ke so, to ni dai wannan abin a haƙura ba yanzu ba. Ko ta fara ce ma ba yanzu ba, ko ta ce maka ita wannan ɗin ce ba ta so a nemo ta, duk ƙarya ne. Wani wawa ya biye mace da tamar guda huɗu. Ita kuma take gaya min fa. Wai ta gaya mijin nata, ta ce ita ba ta son bahaushiya. Yar garin nan ce suna Kano yanzu. Ita ba ta son bahaushiya, ya ce to ya ji. Ita wannan ce ba kya so ko bahaushiya? Ta ce a ita wannan ne da wajen aikin ku ɗaya ba na so.
Ai ta san asirinka, ta san salarin ka wajen aikin kuɗi, to shikenan, kwantar da hankali, gina fasa. Soko ya nemo wata. Sai ce a'a, ta ji an ce iyayenta, wallahi azim, ba mamarta ma ita kaɗai ce a gidansu, in sun shiga gida ba maki iyayenta a ta ce suna bin malamai. Ya ce a baki a san ta ce ba da zai ce ita ma an bari. Shi ya ɗauka da gaske ne, soko bai sani ba, ashe tana ta mai wasan kura take da shi. Wallahi azim. Efa su ba sa ƙaunar abin ne. La ilaha illallah. Amma kuma wallahi ka san wani abu ba? Kai mai mata biyu, ita matar kan ta fi ka morar matar akan kai. Ba ku gane karatun ba? Malam Usman, ka gane karatun nan? Idan matanka guda biyu ko uku ko huɗu, ita matarka ta fi ka morar abokiyar zaman nata akan kai morar da kake wannan matar taka. Hutunta, aikinta, in ba ta nan za a riƙe mata yaranta, in ta mutu za a riƙe mata yaranta, in za ta fita unguwa za a riƙe mata yaranta. Idan ba ta da lafiya tana da wanda za ta mata aiki, idan ta haifu kwana 40 akwai wanda za ta riƙe mata girkinta. Ko kun gane karatun nan? Amma idan babu ita kaɗai ce fa, daga ran da ta haihu masu mata bakwai suna ana suna ranar suke watsewa, daga ranar ta fara girki. Ko kuna ganewa? Duk akwai wannan taimakekeniyar, amma duk sai ta ga sai ta kunna uwar shegu. Malaki cewa wastashara annabi ashabahu, annabi ya shawara sahabbansa ya ce a tarawna namiri ila zara'i haula alladhina anuhu falusibahum. Mazala ce sahabbai ya shawara, wayannan mutanen ai gaba ɗayan sun bar garuruwansu. Akwai ya ce banu wane banu wane, kun faɗa ai mu bar gaba ɗayansu sun bar garuruwansu babu maza, sun zo sun yi mana taron dangi a nan akan hanya. Yanzu mu kuma muna wani wajen da za mu yi diverting, mu je inda matansu da yaran suke, mu kashe su, mu kamo su a matsayin bayi. Sun zo suna neman mu a nan, mu mun je mun kwashe matansu da yaransu. Kuna gama musu haka, kaga sai a musu da ba ruwa ai. Fa in qa'adu qa'adu mauturin, idan suka zauna a nan suka samu labarin ga abin da muka mun kwashe matansu da yaransu bayi, sai su zauna cikin damuwar wanda aka masa barna bai isa rama ba. Akwai wanda za a masa laifi kuma bai sai rama ba yi. Haka ne? Wannan laifin amma laifi ka kasa ramawa ya fi maka ciwo. Duk laifin da za ka iya ramawa kana iya hucewa. Yanzu da mutum ya mare ka, yana marin ka sai ka tashi sai ka rama, sai ka ji ka dan huce yi. Amma yanzu wani ya zo ya zuba maka mari, kuma da kana tasowa sai zare ma ido, ka san ba za ka iya ramawa ba, sai ka ji damuwar ta maka yawa ai. To mazala ya ce za mu musu irin wannan, mu kwashe mata da yaran mu bas cikin zillumin da kuma ba za su iya zuwa su karɓe su a hannunmu ba. Mazuni ne bas cikin bakin ciki. Wa inna jaw yakun unuqun qata'aha Allah. Idan kuma a suka tsira, to ya zama wani, idan muka gwabza da su ya zama mun kawar da su, to sai ya zama wani wuyaye ne Allah sarki yanke shi. Am ko kuma turiduna anna umma hadal bait, ko kuma su wayannan din mu ƙyale su. A idan muka kama mata da yaran ya zama mun ba su cikin bakin ciki, ko kuma idan mata da yaran sun gudu kafin mu kai musu hari sun gudu, ko mazala tura sariya yayin mutanen garin sun gudu, in sun gudu to ya zama wani wuyaye ne Allah yanke kenan, mun sa musu tsoro a cikin zukatansu, za su tsorace mu. Ko kuma turiduna anna umma hadal bai, kuma kawai mu tunkar ɗakin Allah gadan gadan inda wayannan mazan suke. Faman saddana, duk wanda ya hana mu, faman saddana anhu, duk wanda ya ce zai hana mu zuwa ɗakin Allah, qatalnahu, mu yaƙe shi kawai da iya makaman da muke da shi. Dama nasara tana hannun Allah, ko yawwa, Allah ne yake ba da nasara. Faqala Abubakar, Bakar sai ya ce wallahi wallahi, sai ya ce Allahu wa rasulu alam, sai ya ce ya manzon Allah, kai da Allah ku ka fi sanin me fi dacewa. In Allah ya nuna maka cewa mu je mu yaƙin, mu je mu. In Allah ya nuna maka cewa mu je mu kwashe matansa da yaransu, to sai mu je mu. Inna ma ji'ina mu'tamirin. Yace ya manzon Allah, mu dai in ji Abubakar Siddiq, hukuncin Allah da manzo su suka fi mu sanin ƙarshen al'amura, amma mu fa manzo Allah mun zo mu umara ne. Walam na ji liqitali ahadin, ba mu zo mu yaƙi kowa ba, shi mu ɗau makamai ba. Walakin sai dai man hala baina wa bainal bait, amma duk wanda muka za mu wuce ya gan mu da ihramin mu, ga mayafi ga zani, ai ya san ba yaƙi muka zo yi ba. Za mu zo wucewa babu ruwanmu da kowa, mu ba za mu kula kowa ba. In muka zo wucewa ma yana suna kallon mu, ba wanda za mu kula. In sun bar mu mun wuce shikenan, dama sun san ibada muka zo yi.
Idan kuma wani ya ce zai zo ya gaba da gaba da mu, ya tare mu, ya hana mu zuwa ɗakin Allah mai alfarma, a nan kuma qatalnahu, to za mu yaƙi shi, saboda za mu wata ibada ya hana mu yin ta. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sai ya ce farahu, annabi to kowa ya hau dokinsa, kowa ya hau taguwarsa, kowa ya hau raƙuminsa, a kintsa mu tafi garin Makka kawai. Farahau fara daga nan kawai sai aka tinkari garin Makka. Kaga insha Abubakar ta yi aiki, annabi ya yi shawara kuma Abubakar ya kawo shawara, manzo Allah ya karɓa. Da haka yanzu a tafi, in dai ba su tare su da sunan yaƙi ba, za su wuce babu su babu su. In suka tunkare su da sunan yaƙi, to kuma za a yi yaƙin kawai, a tafi a haka. Muhawalatu Quraish saddil muslimin anil bait. Qurayshawa daga nan su kuma sai suka so su hana musulmai zuwa inda ɗakin Allah yake, cewa ba za ku shiga garin Makka ba, ba za ku yi umarar ba. Wa kanat Quraish lamma sami'at bi khurujin nabi sallallahu alaihi wa sallam, Qurayshawa lokacin da suka ji labarin fitowar manzon Allah, aqadat majlisan istishariyan, atake suka hada majalisi, suka hada kwamiti na manyan mutane, tattaunawa ya za a shawo kan Annabi sallallahu alaihi wasallam kar ya shiga garin Makka, wani mataki za a ɗauka a kan shi, ya fitin karo nan garin zai zo. Ai mu abun kunya ne a ce muna da rai Annabi ya shigo garin nan yayi umra mun bar shi. A take aka ira meeting kawai, meeting na Shura Council, manya manyan mutane. Qarrarat fi sadd al-muslimin al-bait kaifa ma yumkin. Daga da aka zo na meeting sai aka ce yanzu ya za a yi esco meeting. Sai suka ce to abin da ya kamata shine duk wani abu da za mu yi mu hana Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ɗakin nan, mu hana shi shigowa garin Makka, to ya kamata mu yi shi. Idan muka bar manzo Allah ya shigo, is a slap on our face, ai abun kunya ne, ai abun kunya ne. Fa ba'da an agarada arada Rasulullahi anil ahabish, malaci bayan Annabi a can a garin Makka an yi meeting din, bayan manzo Allah ya kauce wa'annan tawagar, manzo Allah da ya taho sai ya ce to ba kamata ya mu hau kansu kai tsaye ba, kamata ya mu yi deviating, mu kauce wa inda suke. Nukila ilaihi rajulun min Bani Ka'ab anna Quraishin nazilatun bi Duwa. Manzo Allah sallallahu da aka ce mishi wayannan mutanen suna waje kaza, Annabi to shikenan, mu kar mu tunkari ma inda suke. Kaga za a ce ai mun zo mun ne fada ai ba, tunda mun je inda suke ai, ta hanyar da suke mun je ta wajen, mu kauce wa inda suke, mu zagaye su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ashe ba a tsira ba, ya zagaye Ahabish din, sai wani kuma ya kama labari cewa wani mutum dan kabilar Banu Ka'ab, cewa Qurayshawa kuma bayan wayannan mutanen Qurayshawa kuma ƴan Makka sun yada zango a Ziduwa, kina inda manzo Allah ya biyo nan ma zo an tare, an zo sa road block cewa ba zai wuce ta nan ba ma. An tare wannan hanyar, babbar hanya, hanyar da zai zagaye din ma nan ma an je an tare. Wa anna mi'atay farisin fi qiyadati Khalid bin Walid murabitatun bi Qura'il Gamim. Akwai zunzurutun mayaka, sojojin kundin bala mutum 200 ƙarƙashin jagorancin kwamanda Khalid bin Walid sun taho sun tare wancan hanyar ita ma. Kaga yanzu wannan hanyar a kulle, nan ma a kulle, suna Qura'ul Gamim fi tariqi ra'isi alladhi yusil Makka, to ta hanya babba wadda za ta kai mutum zuwa garin Makka. Wa qad hawala Khalid sadd muslimin, Khalid ibn Walid ya yi iyayin sa yaga ya hana musulmai wucewa su shiga garin Makka. Shi yasa shiriya tana hannun Allah. Ka duba Khalid fa, shi yake hana manzon Allah wucewa garin Makka, amma daga ƙarshe ka duba ya zama musulmin da duk abin da yayi domin ya kishiyanci musulunci sai da ya kishiyanci kafirci ya rama. Allah. Faqama bi fursanihi iza'ahum yatara aljayshan. Sai zama Khalid Walid ya ce wa sojojinsa su tsaya akan hanyar, su tare kar wani mutum ya zai wuce, babu wani sahabi, babu wani musulmi da zai wuce ya je garin Makka, babu shi. Da haka sai zama inda suka tsaya, sahabbai in sun tinka zama suna kallon juna, su wayannan suna nan, su wayannan sun taho. To za a zo kina ga aran gama ba ko in dai sun tara hanya Annabi sun taho wajen, ai za a aran gama ai. Malai yake cewa wara'a khalil muslimin fi salati zuhur yarka'una wa yasjudun. Da musulmai suka taho hanyar sai suka ga an tara hanya, daga nesa suka hango sojoji sun yi crossing, an tare hanyar gaba ɗaya, mutum 200 sun gifta sun tare hanyar. Manzala da ya hango sai ya ce mu tsaya, a tsaya.
Wayancan dama mun samu labarin Khalid ya fito da Quraysha. A lokacin Khalid fa, duk wani mutum aka ce masa Khalid, zuciyarsa ya tsinke. Allah, har ana kwatanta ƙarfinsa da cewa shi kaɗai in yana cikin sojoji daidai yake da mutum 1000. Allah, sai ku taho da Khalid ku 100 da wani abu, mutane 1000 da wani abu, wallahi aka ce da Khalid sai su tsorata, wallahi su koma. Shi kaɗai kawai, shi kaɗai gayya ne, shi kaɗai ma gayya ne. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mu tsaya. Kaga yanzu su Khalid suna can, Annabi suna nan, kowa yana kallon kowa, tsakaninsu da tazara. Lokacin sallan azahar yayi, Annabi sai ya ce mi sallan azahar tunda lokaci yayi. Aka fara sallan azahar. Khalid sai ya hango musulmai daga nesa, yarka'un wa yasjudun, suna ruku'u suna sujada domin sallan azahar. Kuma dama ya sallah tunda manzo Allah yana yi kafin ya bar garin Makka. Faqala, sai Khalid ya ce wa sojojinsa, laqad kanu ala ghurra, yawwa suna cikin sallan nan, to zai zama suna cikin gafala. Ya hankali zai kuma ina sallah? Mu je ruku ba hankali sai yana sallah ba, sujjada hankali sai yana sallah ba. Sai ce law kunna hamalna alaihim la asabna minhum, dama kusa mi zami mu bari in sun yi sujjada sai mu tafi a lokaci ɗaya kafin su dago daga sujjada gaba ɗaya mu je mu kashe su da Annabi da sahabban duka. Sun maƙarra an yamila alal muslimin, sai su amma kuma yanzu mun yi sakaci, ba mu an karo ba, yanzu gashi sun kusa gama sallah, kuma tun da ma raka'a nawa za a yi? Biyu, ai kasaru ne. Amma ai akwai ɗaya sallah tana zuwa la'asar, ai bayan wannan ba nisa suna yin wata sallah ai la'asar ba. Abin da za mu yi, mu bari suna yin kabbara mun ga sun yi sahu, kawai sai mu dinga matsawa da kaɗan da kaɗan, muna matsawa muna matsawa, mu auna matsawar mu zuwa dab lokacin da za su yi sujjada. Suna yin sujjada kawai sai mu afka musu. Wa hum fi salati al-asri mailatan wahida, ya ce idan suna sallar asar sai musu kwaf ɗaya. Walakin Allah, sai dai wa makaru makran wa makarna makran. Allah ya ce suna shirya mana makirci. Allah ya ce a lokaci guda muna maida musu martanin makircin. Yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Allah ya ce suna mana makirci. Allah ya ce muna shirya musu martanin maida musu makircin nasu. Sun yi wannan mitin din, walakin Allah anzala hukmu salatul khawf. A lokacin Allah sai manzo Allah wahayi cewa sallar ɗazu da kai ta azhar dukkan ku sallah lokaci ɗaya kar ku yi, kar ku sake haka. Ga abin da zai faru, ku raba kanku gida biyu. Wa idza kunta fihim fa aqamta lahum as-salata faltakum ta'ifatun minhum ma'aka wal ya'khudhu hidrahum wa aslihatahum wadda alladhina kafaru law taghfuluna an aslihatikum wa amtiatikum fayamilu alaykum mailatan wahida. Wannan shine abin da ya faru. Allah ya ba manzala labarin abin da Khalid ya cewa idan suna cikin sallah suna cikin rafkanuwa gaba ɗaya sai afka musu lokaci ɗaya. Allah sai to abin da za ku yi, ku raba kanku gida biyu. Wasu suna sallah, wasu suna tsaye da makamai suna gadi. Khalid yana jira a fara la'asar, kawai sai ya ga sun fara alwala, ya ce good, kowa ya shirya. Aka shirya. Ya ga an yi sau, ya ce yau za su fara sallah. Kawai sai ya ga wasu na kallon alƙibla, wasu na kallon shi, sai ce ha'a. Ayat. A ya kuma. Ya ba su yi irin sallar ɗazu ba. Kun gane ai? Ya misa ba za su yi irin ɗazu ba. Fa fatitu fursat Khalidan, wannan dama sai ta ƙwace wa Khalid, bai samu nasara ba. To tabdil tariq wa muhawalati ijtinabul liqa'u dami. Mala ya ce daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ga cewa mun gama sallar asar, eh ya kamata mu yi wani abu. Mazala sai ce mu gashi 1500, amma ban fito da niyyar yaƙi ba, ba makami, ba makari, ba dawakai, babu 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 babu, kar mu je mu hausu a haka,